Ruhina sabuwar waƙa ce ga fitaccen jarumi Nura M Inuwa. Kasance ku ji ta, ku ji ku saurara. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mai sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan bidiyo. Zai kyautu idan wani nufin kasancewa ka cikin wannan tasha ta mai albarka mai suna Alkhairi 24. Ka daure ka taɓa mana alamar subscribe idan maka wannan shawarar da mu samu sabbin shirye-shiryen mu. Ba da jarumin Fasihi Haziki wanda ya shura a fannin waƙoƙin soyayya ta yadda ya bayyana ranar da suke wannan sabuwar waƙa tasa mai suna Ruhina. Tun sa ka daure ka taɓa mana alamar subscribe idan maka wannan shawarar domin samun sabbin shirye-shiryen mu. Babu shakka jarumi Fasihi Haziki wanda ya shura a fannin waƙoƙin soyayya wato Nura M Inuwa ya ƙara faso kai. Duba da wasu ga bayanai da suke bayyana cewa jarumin ya yi kwanto. Wannan shekara da 2026 ta ƙara tabbatar da cewa babu abin da ya taɓa Nura M Inuwa kuma ya taɓa kariyarsa. Duba da a halin yanzu waƙoƙin ma da yake sakewa suna cewa sun fi na da. Tun sa ya kai cewa wannan fitaccen jarumi wato Nura M Inuwa bisa wannan waƙa tasu mai suna Ruhina. Wani waƙa ne da alama ta zama zakaran gwaji a wannan shekara duba da kowane mawaƙi halin yanzu ya taso duba da su ganin ma'ana alhinin so yake da lashe zakaran mawaƙa na arewacin Najeriya baki ɗaya. Sannan mai sauraro, ka rubuta mana a comment section, shin kana ganin jarumin Nura M Inuwa zai iya zama wanda zai iya lashe wannan ma'ana zakaran wato kofi na arewacin Najeriya a fannin mawaƙa? Duba da suna cewa ai zamani ya wuce ka, tabbas ya wuce ka, to amma kuma suna ganin cewa ai ma'ana ana yin zamani biyu. Alamu dai na nuna cewa Nura M Inuwa zai iya zamani biyu kenan. To sai dai kuma idan ba ku manta ba, daga gefe kuma akwai Nura M Inuwa, sannan kuma akwai Hamisu Breaker, akwai Umar M Sharif, wanda Umar M Sharif shi ya sanadiyar ma'ana karewar kariyar Nura M Inuwa bisa ga fasowarsa a lokacin shine ya sake ya kama, yayin da kuma Hamisu Breaker shi ya sanadiyar karewar kariyar Umar M Sharif, duk da har yanzu shi ma ana damawa da shi. To shekara ganin a wannan shekara dai tabbas dai za a yi kallo duba da wanda mawaƙa ko ta ina yanzu sun faso, har da ma ƙananan yara su Billa sun Guldeti da sauran mawaƙa dai wanda suke tashi, wanda dai tabbas a nan yanzu dai a wannan shekara wajen kaso ko in ce gida 10 ne kaso a wanda kowa yana so ma'ana ya ɗauki zakaran mawaƙa na arewacin Najeriya. Misali mai wani fata ko ne mai game da wannan waƙa tasa mai suna Ruhina, wanda ban samu damar zuwa muku ko da kaɗan daga cikin waƙar ba, duba da ba ba mu izini ba a bisa ga waƙar har yanzu ba gama sakinta ba, shi yasa ba ba mu damar mu ɗora muku ba. Amma mai saboda a duk lokacin da aka saki waƙar a wannan tasha ta mai albarka mai suna Alkhairi 24, wanda aka fata domin nishaɗantar da masoya da kuma masu son jin labarai. To sai sauraro, duka duka na ƙarshen shirin namu yanzu ƙarshe. Alkhairi 24 tana alfahari da ku. Kar a manta subscribe, sharing, following ko ta ina. Mai Alkhairi 24 ta ku ce, ta mu ce, ta kowa ce, ba wai ba ne. A huta lafiya. Sabji.